العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، السلام alaikum أيها الأخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka domin tunatar da junanmu abubuwan da suka shafi addininmu na musulunci, tare da ainihin wato nuna alhininmu ga ainihin rasuwa da muka samu na ɗan uwanmu a Sheikh Malam Yusha'u Hassan, wanda yana ɗaya daga cikin, yana shine limamin wannan masallaci lokacin da yake da rai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala tare da tawassuli ga wannan zama na mai albarka, Allah ka gafarta Malam Yusha'u Hassan, Allah ka gafarta Malam Yusha'u Hassan, Allah ka gafarta Malam Yusha'u Hassan. Domin wannan bawan Allah, wato ayyukan addini ko ina wato da shi ake tafe, yadda za muna tare. Kuma ya wato yana ɗaya daga cikin shugabanni na wannan gunduma mai albarka ta Rigasa, shine shugaban kwamitin masallacin Idi wanda yake a nan gaban tankin ruwa, shine shugaban kwamitin marayu na wannan gunduma ta mutum Rigasa mai albarka, kuma yana ɗaya daga cikin ma'ajin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Domin mutum ne wanda yake mai amana, ga gaskiya, ga haƙuri. Wannan bawan Allah, muna roƙonka ya Allah, Allah ka gafarta mashi. Zuri'an da ya bari, Allah ka yi masa albarka, manyansu da ƙananansu, Allah ka yi masa albarka, Allah ka raya mana da su kyakkyawar rayuwa. Kuma addu'o'in da aka yi masa a baya da wanda za a yi mashi nan gaba, muna roƙon Allah shi amsa. Allah ya albarkaci wannan gida na Malam Shehu Hassan, ya mashi albarka, ya mazuri'arsa albarka. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya azurta mu cika da imani. To, lokaci ya riga ya tafi, kuma abin nan harkan janareton akwai abin nan, akwai ƙarancin mai wanda yake za mu takaita a gurguje saboda kai ya zamanto an samu an fara cikin haske kuma a ce an kare a cikin duhu, ba haka muke fata ba. Abinda malamai suka ambata, musamman Malam Muhammad Awal Ahmad Duka, ɗaya wato ɗa daga cikin 'ya'yan shugabanmu na wannan gunduma ta Rigasa, Allah ya saka mashi da alkhairi. Sa'annan da kuma shugaban 'yan agaji Malam Abbas, wanda ya yi wa'azi akan abin da ya shafi makwabtaka. Makwabtaka abu ne babba. Mun dai ji ayoyi da hadisai wanda aka yi bayani akan makwabtaka ɗin nan. Lallai ne ya zamanto mun kiyaye, domin shi musulunci kulli ne la ya tajazza, wato komai ana son a yi shi yadda musulunci ya tsara. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu dukhulu fi silmi kafa." Ya ku masu imani, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ku shiga cikin musulunci gaba ɗaya, ba wani sashe za ku riƙe ku bi wani sashe ba. Ku duba dai yanzu lokacin da ake maganan makwataka ɗin nan, kai ka ce babu wani laifi wanda yake zai kai mutum wuta kaman sabawa wato makoci. To haka aka biyo wajen biyayya ga iyaye, haka aka biyo maganan sallah, haka aka biyo maganan azumi, haka aka biyo maganan zakka, haka na aka duk inda aka tabo sai ka ji kaman ba inda ya fi nan gurin.
Abin da kuma ake so a rungumi abin ne baki ɗaya. Kai ya zamanto mutum ya riƙe wani sashe, ya saki wani sashe. A'a, a shiga cikin musuluncin gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya amsa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, ya shiryar da mu, ya shirya mana da zuri'anmu bisa hanyar sama daidaiciya. Ina ganin zan takaita a nan domin a samu a ci gaba da abin da ya rage nan, kowa ya tafi gida. Mun san cewa an ɗan ja lokaci, to amma haka ɗin yana da kyau. Ba dan matsalan wannan janareto da muke tunanin abin nan ba, da an ƙara wani malamin guda, amma dai a yi haƙuri da abin da ya samu. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka ma dukkan waɗanda suka taimaka wannan wa'azi ya gudana kamar yadda aka gani. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Assalamu alaikum. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.